Kai, ka nemi wannan kallo, ina ragon da na ba ka kai ka ajiye min gidanka?
Malam, kawai sai ka tashi ka zalunce ni. Ka san rago barna gare shi. Ragon nan ya shiga gidan maƙotanmu, ya cinye musu tumbin dawa. Ya riƙe sai an biya shi. Ka san ni ban san rigima. Na ce masa kamo ragon nan a je kasuwa. Mun je kasuwa aka sai rago 8,000. Ya ce 4,000 kuɗin dawarsa ne, na ɗauka na bashi. Shi kuma dillali na ji tausayinsa, na ɗau ₦2,000 na bashi. Na gewayo da ₦2,000 zan kawo ma. Wanda ya sai rago ya ce sai an masa rasit. In ba haka ba ba zai saya ba. Na ce idan Allah ya haƙuri, na ɗau 1,000 na baya, na ce a yi masa rasit. Ita kuma ragowar 1,000 na ga wani almajiri a hanya, na ɗauka na bashi.
Ka mutu ka lalace, ba mai kwatar ka a hannuna yau.
Malam, ban ni buguwa gare ka. Ka bar ma faɗin wannan maganar.
Allah miyar min da alkhairi, baran je inda za ni nemo wani kuɗin in sayi wani ragon.
Mallam, ina za ka?
Ya gai.
Ni ma ka ban wani abun saboda ka ga na wahala.